Raba ya fara karanta mana, Allah ya ce mazinaci namiji da mazinaciya mace, in an kama musu, a musu bulala nawa?
Mi'ata jalla.
Mi'ata jalda, bulala 100. Ko ayat da ya karanta mana a suratul Nisa'i, Allah ya ce wallati yatina al-fahishata min nisaikum, wayanda aka same su da zina a cikin matayenku, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku samu shaidu guda huɗu. Fa in shahidu, idan shaidu guda huɗu suka shaida, ba bulala 100 za ku musu ba. Fa amsikuhunna fil buyuti, ku tsare su a cikin ɗakin su, a hana su fita waje, hatta yatawaffahunna al-mautu, har sai su mutu, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko Allah ya sama musu wata mafita. Wannan ta ce bulala 100, wannan ta ce a tsare, sai ayi me? Idan baka kawo suna da warware wannan matsalar ba, wace aya ce ta kare ta wata cikin su? Bulala 100 za a yi, ha? Ko tsare su za a yi a ɗaki har sai su mutu? Tunda ka ce ba buƙatar wata sunna, ba buƙatar komai da za a fasara Qur'ani da shi, zahirin ayar kawai za a kalla. Ya za mu yi da wannan ayoyi guda biyu?
To nan ma ayoyin sun yi baki biyu. Yace wa zani da ya kawo ta. Jaga.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Yace to nan ma ayoyin sun yi baki biyu. Yace azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Yace nan an ce mazinaci ai mashi bulala 100. Yace to ga can kuma wata aya, wallati yati dal fahishata.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
Fa in shahidu.
فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت.
Ya isa. Sai ya ce to nan an ce bulala 100, can kuma an ce fa amsikuhunna fil buyuti, in an kama su sun yi alfasha a kulle su, a yi masa ɗaurin rai da rai. Yace to can an ce a kulle su, nan kuma an ce a yi bulala 100. Yace ciki wace ce ƙarya, wace ce gaskiya? Ina fata an gane. To shi Qur'ani nan abin da ya gaya maka, wannan aye ta bincike ce cewa idan aka kama mai laifi wanda ya zinan, ba daga zuwa kawai shikenan sai jefewa ba, sai an yi bincike.
Gaskiya ne.
Kuma binciken da za a yi ba barin shi za a yi tayawa ana bincike ba. Shine Allah ce wallati ya atina alfahishata min nisaikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu, ko da an ce ga mai zina ga shaidu, to akwai bincike, fa amsikuhunna fil buyuti, a je a tsare su, sai an je an yi bincike. Sai aka ce to hatta ya tawaffahunna al-mautu, a binciken nan da ake suna aje, ko kwanan su ya ƙare ba a yi laifi ba in dai ana cikin bincike. Sai Allah ce au yaj'al Allahu lahunna sabilan, ko kuma Allah ya ba su wata mafita kawai daga baya a gano, a ce kai ashe ma wannan abu ba su suka yi shi ba.
Gaskiya ne.
Bincike ya sa an gano ma ba su aikata ba. Ana gaya maka ba za a yi gaggawa ba ne daga kama mazinaci kawai a ci gaba da yi mai bulala, saboda daraja da mutuncin ɗan adam. To kada ya zama kun shiga tarko ne, an kama su suna aje suna bincike, sai ya zama kuma ba ku kuka cutar da su ba, ba bugu ba wani azaba kuka yi masa ba, kawai an aje su ana bincike sai suka rasu. To ana so a ce ku kwantar da hankalinku ne, kwana ne ya ƙare, dan ba alqatlu aka ambata ba. Hatta ya tawaffa wannan mautu, almautu mutuwa ta Allah da Annabi. An aje su ana bincike sai kwanan su ya ƙare. Ba a mutuwa gidan yari?
Ana mutuwa.
Ana ban kwana da mutum yau lafiya shi kalau ma ya shiga gidan shi kuma ya rasu.
Ƙwarai ko.
To zai iya.